A wannan ayar da shi da Tawus suka ce rashin lafiyan da Allah yake nufi a nan, fi qulubihim maradun, rashin lafiya da munafikai suke da shi, ce rashin lafiya na riya ne, na riya. Dan shi mai riya kullum aikinsa shine a gani a yaba. Kullum a zuciya zaka samu so yana ta aiki a zuciyar shi dan a gani a yaba. Idan ba a yaba ba, sai zuciyar shi ta shiga damuwa. To me yasa ba a yaba ba? To me yasa ba a ce na iya ba? To me yasa ba a ce na kware ba? To me yasa ba a ce na ya na fa na wani kyau ba? Da haka idan ba a yaba ba, sai ya zama zuciyar shi gaba ɗaya ta shiga damuwa. Sai ya ce a Ikrima ya ce cutar riya ce take damun su. Su aikin su kullum so suke ana gani ana yabawa. Allah sa muna ganewa. Da haka wannan tunanin, me yasa ba a yaba ba, me yasa muna yi ba a yabawa, me yasa muna yi ba a gani, sai yake sa musu damuwa. Saboda su aikin addini so suke dama mutane su gani su yaba, ba Allah ya gani ya yaba ba. Imam Sabuni a cikin Safwatut Tafasir, juzi na fari, shafi na 36, ya ce a nan suna da azaba mai raɗaɗi ne saboda ƙaryar da suka yi. Ƙarya ta farko shine sun yi da'awar suna da imani, alhali ba su da imani. Kun ji wannan? Ai ƙarya ne. Ƙarya na biyu kuma shine suna izgili da Allah da ayoyin Allah, suna izgili da manzon Allah. Shi yasa ya cancanta, tunda suna izgili ma Allah, suna izgili ma manzon Allah, kai ya cancanta Ubangiji ya musu azaba mai raɗaɗin gaske. Wace azaba kice mai raɗaɗi? Suka ce tace dukkan azabar da za a ma a gangan jikinka, amma za ta ratsa ta zo har zuciyarka. Allah ka kiyashe mu. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin tafsirin.